Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma game da jarumi. Kun san shi, kun san waye shi, daga gani za ku ce la yau hirar da za ta kasance da wane za a yi kenan. To yau ma game da jarumin mu, shi ma yana ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood 100%. Amma duk tambayoyin da za a yi masa za ku ji daga bakinsa, magana daga bakin mai ita. Baƙonmu, muna farko mune maka barka da shigowa wannan shahararren shiri mai suna Daga Kannywood. To yanzu da farko za ka gaya masu kallon ka, masu sauraron ka sunanka, bacin ka faɗi sunanka sannan ka faɗi takaitaccen tarihin rayuwarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Aminu M. Hassan, ma'ana Aminu Ma'azu Hassan, amma an fi kira na da Wanka Alaji. Wannan shine Wanka, sunan da aka fi sani na da shi a industry kenan. To alhamdulillah, gaskiya kamar yadda kai tambaya kake magana akan cewa zan baka takaitaccen ɗan tarihi da kuma irin al'amura da muka fuskanta a industry ko kuma muke fuskanta ma dai har a yanzu. To wannan abu ne wanda yake alhamdulillah abu ne wanda yake cikin sauƙi, kuma in dai muna tare yanzu zaka ji abin da yake akwai.
Abin daki-daki kenan, daga wannan sai wannan.
Gaskiya ne, abin daki-daki ne, daga wannan sai wannan. Muna fuskantar ƙalubale da dama a industry, magana ta gaskiya.
To yanzu kafin a faɗi ƙalubalen, ka fara gaya wa masu kallon ka, masu sauraron ka takaitaccen tarihi na rayuwarka.
To tarihi na a nan shine kamar yadda zan yi bayani, an haife ni a jihar Katsina, kuma na taso a jihar Kano tun kusan in ce tun ma ban san ma me nake ba dai gaskiya. To alhamdulillahi har muka wayi gari ana ta tafiya, ana tafiya, inda na taso na firamare ɗina a Asasul Islam, inda kuma na gama na kammala secondary ɗina a Shahuci, wato HIS Aliya. To alhamdulillahi tun daga nan ne kuma dama ina da burin a rayuwa ta ya za a yi na zama jarumi.
Gaskiya ne.
Tunda na taso da burin abun.
San abin a rai kenan.
Na sa abun a raina. Kuma abu ne wanda yake ina da tunanin cewa akwai goyon baya ko kuma akwai irin saƙon da zan kai wa al'umma ta hanyar wato wasan Hausa.
Gaskiya ne.
Kuma abu ne wanda yake duk wata faɗakarwa da ake bayarwa, ni ma ina da burin cewa ya za a yi na ga na taso na baiwa al'umma wani saƙo wanda yake za su fuskanci cewa yau gashi an samu canji a industry.
Gaskiya ne.
Yawwa. To saboda haka abin yana a raina yau da gobe, yau da gobe, ana nan Allah cikin ikonsa sai gashi, wato ba zan manta ba mai gidana Dini. Domin mai gida na Dini, alhamdulillah, ba zan manta da shi ba. Kamar yadda abubuwa suke wakana, shi riƙe hannuna, kuma ya ɗaya daga cikin mutanen da suka yi min jagoranci a industry har na samu nasara na kawo yanzu a industry.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan ma alhamdulillah abu ne wanda yake kafin ka wannan matsayi an dan na fuskanci ƙalubale kafin in zama jarumi a industry. Na fuskanci ƙalubale na tsana da waye da sauransu, da nuna cewa a wai yaushe ya ma za a yi ma wai in shiga industry. Wasu ma suna ganin cewa wahala muke ta banza, ba za mu taɓa kai ga gaci a industry ba. Wannan mun san wannan kawai faɗe ne, shaci faɗe ne na mutane.
Gaskiya ne.
Yawwa. To amma alhamdulillah kawo yanzu ga a industry irin nasarorin da muka samu, abin ba zai lissafu ba, ba nan ba zai taɓa ƙirguwa ba ma. Yawwa. Kuma magana da zaka ji ana ai wai ai industry, ai mutanen industry yan iska ne, yan waye, a wannan ba haka yake ba. Duba da yadda in muka zo muka tsinci industry kawo yanzu, mu dai abin da muka fuskanta a cikinta ba za mu iya kiran cewa wai mutanen industry yan iska ba ne, a'a. Tunda ai kalmar iskanci za ta iya shafar al'ummar da suke rayuwa a ko'ina, ba sai dan industry ba.
Gaskiya ne.
Duba da yadda a industry za ka ga ana gudanar da rayuwa da abubuwa, mutanen nan faɗakarwa suke yi, faɗakarwa suke. Kamar yau a ce gashi a ɗan industry ne kaɗai yake mu'amala da mace, ba ɗan industry kaɗai ne yake mu'amala da mace a rayuwarsa ba. Duba da yadda za ka ga wasu ɓangarorin jami'o'i, wasu ɓangarorin abin da ya shafi politics na siyasa da sauran abubuwa, duk duba da yadda ake irin gudanar da rayuwa, ba za ka taɓa jin an ce su yan iska ba ne, a'a, sai yan industry. To yan industry me suka yi? Me suka yi ma har za ka fuskanci ka ce wai sun yi abin nan? Bayan mutanen nan su suke faɗar da kai idan wata musiba za ta faru,
Ga yadda za a magance ta.
Ga yadda za a yi a magance wannan abin idan ya faru.
To amma me yasa yawanci ga su 'yan fim ɗin dama ana cewa 'yan iska ne, me yasa to ake samun su a ce waccan ta yi tsirara, waccan ta yi waye, waccan ta yi wane ne? To me yasa ake samun su da wannan halin kuma har bidiyon ya fita duniya ta gani? Ya kake ganin to wannan abin?
Haba Alaji, ɗan fim fa mutum ne kamar kowa. Why not da zaka dinga tunanin cewa ɗan fim shi ba zai kuskure ba a rayuwarsa? Ok, yau in an ɗauki kalma guda ɗaya an makala a kaina cewa ni wane ne, ok, shikenan hakan yana cewa ni ba zan iya yin kuskure ba? Mutum ne fa ni, ajizi, ɗan adam. Dole za a waye gari zan iya gazawa a wani ɓangare na rayuwa. Duba da yanzu misali su waɗanda ake tunanin sun yi wannan abin, to shin a baya an manta da irin taka rawar da suka yi da irin gudunmawar da suka bayar na faɗakarwa na wasu abubuwa?
To ku kuna ta cewa ku tafiyar ku ɗaya da malamai, kuma kamar yadda malamai suke wa'azi kuma wa'azi kuke. To haka ne yake tabbatar da cewa wa'azin kuke, tunda ana samun ku kuna ta yaɗa baɗala a gari?
A'a, wannan ba baɗala ba ne ba, sai dai a kira shi da kuskure. Shi kuma kuskure kowane mutum ma zai iya abin nan ɗinsa, zai iya samun sa. Me yasa? Ai ɗan adam ne. Ina gaya ma tun ɗazu, ɗan adam ne ajizi. Duba da wannan abin da ke faruwa, kuma in ka duba za ka ga duk abin da ya faru ai ana ƙoƙarin ya datse wannan abin domin a ɗauki mataki don gudun gaba kar abin ma ya ƙara faruwa. Kuma duba da irin wannan, duk wanda ya aikata irin wannan za ka duba za ka ga a gashi ana ƙoƙarin ɗaukar mataki a kansa, matakin da wani ma idan ya gani a nan gaba ba zai aikata ba. Saboda haka wannan zai iya faruwa akan ɗan siyasa, zai iya faruwa akan malami, zai iya faruwa akan jobless ma, mutumin da yake zaman banza ba shi da aikin yi, kowa zai iya faruwa akan sa. Saboda me? Ɗan adam ne kai, ajizi ne kai. Kar ka ce wai ai kai dan yau wani ne kai, wani abu ba zai iya samun ka ba, zai iya faruwa akan ka ba. Bana tunanin hakan. In aka yi haka ba a yi wa ɗan fim adalci ba.
To kai a lokacin da ka shiga harkar fim, wanne ƙalubale ka samu a gidanku har aka yadda ka shigo masana'antar Kannywood?
To alhamdulillahi, gaskiya na samu ƙalubale ƙwarai da gaske, wanda wannan yana ɗaya daga cikin irin ƙalubalen da na samu, har a dinga ce aka dinga zo aka samu iyayena cewa ta yaya za ku bar ɗanku ya shiga masana'antar Kannywood? To alhamdulillah.
A'a, haka suke cewa ba ta yaya za ku bar ɗanku ya iskance ya zama ɗan iska suke cewa ba?
A wannan to ai ita ce kalma ta farko da zan gaya ma dama ai. Ka fahimta ko? Ta yaya za ku bar ɗanku je ya zama abin ya zama ɗan iska, ya zama waye? To alhamdulillah, mahaifina ya san irin tarbiyyar da ya bani. Domin me? Ina alfahari domin malami ne. Ya kuma san irin tarbiyyar da ya bani. Shi isa da aka zo ana irin wannan maganar sai ya ce to ni na yi wa ɗana addu'a. Allah Ubangiji ya shiga lamarinsa, Allah ya masa jagoranci, Allah ya riko da hannunsa. Wannan addu'a ba zan taɓa mantawa da ita ba. Amma duk da haka, da wannan addu'a da ba sai da aka dinga shiga a fita, aka dinga shiga a fita a wannan lokaci, har sai da na ji ma ya kama, har sai na ji ma kawai ni harkar ma ta fita daga na kamata in ajiye ta. To amma ka bar muƙaddari na abin da Allah ya tsara wa bawa, cewa in har abu zai faru da kai babu makawa sai ya faru da kai. Ana nan ana nan, na haƙura ma na ajiye harkar. To dai yau da gobe sai Allah, ka bar abin da yake a cikin ranka kuma kana da buri a kansa. Wannan dai alamun cewa sai na ba da gudunmawar a cikin tafiyar industry din Allah ya tana nan. To saboda haka ni yanzu haka dai ana wannan ana wannan. To Allah cikin ikonsa kuma aka zo bayan na shiga industry nan ma maganganu suka dinga biyo baya, waye mutu waye dawo, duk har sai dai akwai mutanen fada muna gaisawa, mutanen kirki tsakaninmu da su, amma saboda na shiga harkar industry sai da ya zama ma sun daina gaisawa da ni. Wai a'a, wai zan je, wai na je na iskanci, na zama ɗan iska. A ina ake haka? A ina ake haka? To amma ni ban ɗauke shi da zafi ba, sakamakon na san ƙalubale ne na rayuwa. Muddin ba wai harkar fim ba, da a ce ɗan siyasa ma na fito sai na samu irin wannan ƙalubalen.
Gaskiya ne.
To saboda haka ni wannan bai dame ni ba, ban saka abin a raina ba. Allah na sa a gabana, na san cewa shi zai taimake ni kuma shi zai bani wato dukkan abin da zai bani ma, shi zai man jagoranci akan wannan al'amari. Bana tunanin cewa wai wasu maganganun mutane za su yi tasiri a kaina, su zo su dinga wai a har ya zama zai da bakin ɗina in tunanin cewa wai maganar mutane za ta sa tasiri da zai sa wai in ga na ji harkar ta fita daga gare na. A'a, ba haka ba ne.
To yanzu a masana'antar Kannywood fina-finan da kai za su kai kimanin guda nawa?
Eh, to alhamdulillah, gaskiya fina-finai suna ɗan dama, dan a yanzu ma zan iya cewa na manta wasu daga ciki. Amma kamar akwai irin Motsin Rai haka, akwai Kogin Kuɗi, sannan akwai gasu nan dai gaskiya da ɗan dama, tunda akwai Wata Karkara ma, ita ma alhamdulillah an fito a cikinta. Sannan kuma ga harkar yan comedy ana ɗan taɓawa shi ma dai.
To, a cikin jarumanmu na Kannywood, wane ne duk a cikin jaruman, mace ko namiji, yaro ko babba, wanda ba ku taɓa haɗuwa da shi ido da ido ba, waye shi?
Eh, a gaskiya ina da burin a rayuwata in ganni gani ga sarki.
Mai Kannywood kenan.
Sarki ba? Saboda wato akwai lokutan da da dama mutane ma sukan ce wai muna kama, muna yanayi a wajen yin magana ta da kuma yanayi na wato dai ni kaina hakan gaskiya ina jin daɗin hakan.
Eh, in mutane suka faɗa kenan.
Yawwa, suka faɗa hakan ina jin daɗi. Sakamakon me yasa? Ai aka ce sarki, ai an je ƙarshe.
Gaskiya ne, shine kankat dama.
Mu yan labai Sarki Ali, ai sarkinmu ne. Kuma alhamdulillah ina farin ciki, ina so yau a ce gani gashi, gani gashi, yau a ce mun haɗu. Ko da ku a ce haɗuwar ta kai ga ko da ba aiki za mu yi ba, a ce gashi za mu haɗu mu zauna mu tattauna, mun gaisa da shi.
Kun gaisa. Gaskiya ne.
Alhamdulillah, ni wannan abu gaskiya zan yi farin ciki 100%.
Wanne farin ciki ka ji da aka zo ana hira da kai yanzu haka, aka zo aka yi tattaki, aka zo aka same ka domin ka kai ka cika, shi yasa aka zauna ake interview da kai yanzu, wanne farin ciki ka tsinci kanka?
A gaskiya alhamdulillahi ina ƙara godiya ga Allah 100%, domin me yasa? Dama wannan abin yana a raina. Kuma alhamdulillah har kullum shi kansa ina so al'umma su ɗauka cewa wannan wata hanya ce ita kanta ta ƙara faɗakar da su da wa'azantar da su game da abin da ya shafi harkar fina-finai.
Gaskiya ne.
Dalilin da isa yau da wani mutum a cikin unguwanku, mai saurare, mutumin da zai a ce yau akwai wani mutum a cikin unguwanku wanda ba a san kowaye ba, da zai je ya aikata wani aiki wanda yake wanda ba daidai ba, babu wanda zai san shi. Haka zalika to amma da ɗan fim wanda ba a san ɗan fim ne, mutum ɗaya wanda ko da bai suna ba zai aikata wani abu, to fa duniya ce za ta yaɗu a ji a dinga yaɗa wannan abun wanda kaga ba daidai ba ne ba.
Gaskiya ne.
Ba daidai ba ne ba. Ina so dan Allah dan Annabi ku wato mabiya masu goyon bayan mu akan tafiyar harkar fina-finan mu da sauransu, ku zama masu yi mana uzuri idan mun aikata wani wanda abu wanda yake na kuskure. Ku kaddara cewa fa dan fim mutum ne kamar kowa. Dan fim ne mutum ne kamar kowa, zai iya aikata daidai kuma zai iya aikata ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Wannan ya ɗaya daga cikin amfanin da yasa muke saka nambobi a fina-finanmu idan sun fita. Za ka ga cewa idan an yi wani abu, Wani kuskure na ƙalubale, wani abu, to ka iya kiran wannan number domin me?
Ko da an yi wani kuskure.
Kai tambaya ka ji me ya faru da guri kaza, me yasa aka yi guri kaza. To kuma alhamdulillah, insha Allah a shirye muke da mu ba da duk cikakkiyar amsa da za a yi mana, tambayar da za a yi mana akan wannan al'amari.
To yanzu za ka gaya masu kallon naka sunan naka, dan gashi mun ɗauko hira gadan gadan, gashi lokaci ya cin mana.
To alhamdulillah dai sunan shine a Aminu M Hassan, amma dai an fi sani na da Wanka Alaji a industry. Lalle wannan shine sunan insha Allah. Kuma alhamdulillah muna kowa da kowa fatan alkhairi, muna fatan cewa za a ci gaba da mu'amala kamar yadda aka saba, a ninka a nan ƙara ninka ma, domin muna alfahari da ku. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.